To mu ɗauko Riyadul Ulfati wal Mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja, littafin da ya tattare mana wato haƙoƙin miji akan matarsa, yadda mace za ta ladabin biyayya ga ainihin wato miji, ladabin biyayya ga miji, haƙoƙin miji akan matarsa, haƙoƙin miji akan matarsa. Muna cikin kuma alfasal tasi, fasali na tara, inda muke magana akan alkalam wal hadisu ma zauji, magana da hira tare da miji, irin ladabin da ake buƙata mace ta gabatar da shi tare da mai gidanta idan suna tattaunawa. Za mu tashi, ina jin almabahasu thalithu, mabahasi na uku. A nan na ga alamar, ina kyakkyawan zato shine shafi na 69 zuwa na 70 daidai. A duba alfasal tasi'u, ƙarƙashin fasali na tara, ƙarƙashin fasali na tara, ƙarƙashin fasali na tara, inda ya ce akwai mabahasai aƙalla guda huɗu. Mun yi mabahasi na farko, mun yi mabahasi na biyu, mun yi, yanzu za mu tashi mabahasi na uku, shine asarul kalimatu tayyibati fi qalbi zawji. Ya ke mata aure, ki kiyaye wannan fasali yana da muhimmanci, shine tasirin kalma mai daɗi a ainihin zuciyar mai gidanki, a zuciyar mijinki. Asarul kalimatu tayyibati, tasirin kalma mai daɗi, fi zauji, ga mijinki, fi qalbi zauji, a zuciyar mai gidanki. Ayyatu az-zawjatul mu'minatu, ya ke mata aure mumina, innal kalimatu tayyibata, kin ga kalma daddada, a'zamu wasilatin, wallahi ita ce mafi girman hanya, likasabi qalbin zauji, wajen mamayewa, wajen ribacewa, wajen samun zuciyar mai gidanki. Fahiya taftahu magalika sadrihi, tana buɗe rufin rufi magalika kulli na zuciyarsa, an gane kirjinsa, duk wani abu da ya kulle zuciyarsa, daddaɗar kalma malam, daman ya akwai damuwa, akwai baƙin ciki, akwai ainihin depression a zuciyarsa, daddaɗar kalmar nan taki za ta buɗe ƙirjinsa. Wa tuzilu hammahu, tana tafiyar da baƙin ciki, wa ta'abahu, da wahalarsa. Wa taj'alu baitahu, tana sanya gidansa shi mai gida, jannatan, ya zama aljanna, ya anisu biha, da yake ɗebe ƙauna, yake ɗebe haso, yake samun kewa, yake samun nishaɗi da wannan gidan. In ba haka ba, ya san ya zo ma ba ta da daɗar magana, ya gaba ya san ya dawo, yana zuwa ma nan da nan zai ya fita, saboda ba daɗaɗar magana, an gane, ba kalamai masu daɗi, sai bakar magana. Ka dawo, me aka siyo, me aka samu, ba ni da shi, to daman kaza kaza, bakar, sai ka ga nan da nan ba zai ji daɗin zama ba. Ku kiyaye, ki kiyaye, yake baiwa Allah. Kada ya jizul malu a hayanan, malam ya ce ke baki sani ba, dukiya takan gaza wani jiban an idkhali sururi, akan shigar da zuciya, akan shigar da farin ciki, ala qalbin rajuli, a zuciyar ɗa namiji. Dukiya ba kasafai wani jikon takan gaza ta faranta mai gida. Walakin sai dai kalimatan raqiqatan minki, kalma mai laushi daga bakinki, kada ta fa'alu, wallahi sai ta aikata miki ma la yaf'aluhu adh-dhahabu wal fidda, abin da zinare da azurfa bai aikata miki ba. Kin kashe kuɗin, kin yi girki mai daɗi, kin sai mara kaza, kin sai mara kaza, kin yi kaza, shine abin da malamin yake nufi. Duk wannan sai ya zama ba lallai ya farin ciki da wannan ba, saboda babu kalma mai daɗi daga bakinki. Duk baki sai waɗannan abubuwan ba, da daɗar magana, kalma mai daɗi daga bakinki, wala malam sai ta aikata miki abin da kuɗi ba zai aikata miki ba, in ji malam. Laqad bayyana Allahu fi kitabihi, haƙiƙa Ubangiji ma yayi mana bayani a cikin littafinsa, annal kalimatu tayyibata, kin ga kalma daddada, Allah ya ce ibadatun, ibada ce, turfa'u ilayhi subhanahu, da ake daga wannan kalmar tsarkakakkiya daddada zuwa Ubangiji. Wa annaha la tudhi'u indahu, Allah ma ya faɗa ya ce baya wulaƙanta ta, daddaɗan zance baya wulaƙanta a wajen Ubangiji. Ya ce fahiya tas'adu, tana hawa sama, kama yas'adu al-amalu salih, kamar yadda aiki nagari yake ɗagawa ya tafi sama. Fal kalimatu, kalma allati tamba'u, wacce take bubbugowa, min qalbi muminin, daga zuciyar mumini, tas'adu, takan ɗaga, ilallahi, zuwa ga Allah, nuran, haske take zama, wa zikiran, zikiri ce.
Wa tusmiru asran, takan haifar da wani tasiri aziman mai girma fil ardi, a doron ƙasa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Ga karatun, kalmomi daɗaɗa, kalmomi tsarkakakku suna hawa zuwa Ubangiji. Wal amalu salihu yarfa'uhu, kyakkyawan aiki Allah yana ɗaga shi. Fa hadhihi al-aya, wannan aya tubayyinu, ta ne mana bayani ne annal kalimata tayyibata, kalma daddada, amalun salihun, aiki ne nagari, yarfa'uhu Allahu indahu, da Allah yake daga aikin ya zuwa gare shi. Fa kaifa, yaya kuma, idza kanat al kalimatu, idan kalma daddada ta zamo baina zawji wa zawjatihi, tsakanin miji da mata ne, ita ma tunshiru bi hal mawadda, tana yada soyayya, tana yada ƙauna. Wa tubni bi hal usra, tana kafa family, tubni ginawa, tana gina family, gida ba zai rushe ba, zamantakewa ba zai rushe ba. Wato bazu bi al biyutu, daddaɗar kalma tana kiyaye gidaje ma, gidajen aure daddaɗar kalma ce take tabbatar da shi, take kiyaye shi. Inna kalimatan wahidatan minki, ya ce kalma ƙwaya ɗaya daga gare ki, tarrafa'uki inda Allah, sai ta daga darajar ki a wajen Allah. Wa tamlau qalba zawjiki, sai kuma ta cika zuciyar mai gidanki sururan da farin ciki. Wa tuktabu laki ajran, kuma a rubuta miki lada mutadha'ifan, linki ba linki. A ga mata ku kula, gaskiyar magana, mazan da matan, har da mazan ma a kula da daɗar magana malam, an gane, tana da muhimmanci a gidajen aure. Wa qad amara Allahu nabiyahu Musa, haƙiƙa Allah ya umarci annabinsa Annabi Musa, wa akhahu, da ɗan uwansa Haruna, Annabi Haruna, alaihi assalam, an yastakhdima, si amfani da alkalimata tayyibata, kalma daddada, kalma mai laushi, hatta ma a'atan nasi, hatta tare da wanda ya fi kowa ɗuguyanin jin kai. A ata kenan, wanda daga cikin mutane ya fi kowa ɗuguyanin jin kai wa kufuran da kafirci. Ala, mu saurara mu ji wane ne? Huwa fir'aunu, shine fir'aunu. Duk duniya ba wanda ya jin kai da girman kai, amma Allah ya ce in an je a yi man magana mai laushi mai daɗi, in ba ka ba fa. Domin fa ma a azamu asar alqaulil layyin, mala ya ce kai, akwai ban mamaki wajen ainihin wato yawan tasirin kalma allayyin mai laushi fi talyinil qulubi, wajen lausasa zukata. Shine abin da ba mu sani ba. Wannan gaba ɗaya ne ma, general ne a rayuwa. Tausasa lafazi malam yana jawo ƙauna, yana jawo soyayya mai ƙarfi. Ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki me ya ce da annabawan nan guda biyu? Fa qula lahu qawlan layyina, ku faɗa masa magana mai laushi, magana mai laushi. To fa iza kana alqawlul layyinu, yayin da aka ce magana mai laushi, ma'muran bihi, an yi umarni li fir'auna, faɗa wa fir'auna aljabbir, wanda ya fi kowa girman kai. To dan Allah, dan Allah baiwa Allah, fa kaifa bi zawjikil muslimi, yaya mijinki musulmi, kafiri ma mai tsaurin kai, aka ce a gaya mar magana mai laushi, kada a gaya mar baƙaƙe. Shine wanda za ce ya cancanta a gaya mar baƙaƙen maganganu don kafiri ne mungu wanda ya dawar Allah, amma aka ce a gaya mar magana mai laushi. Mana yake kwatanta irin wannan, ya ce to ya ga mijinki musulmi, allazi huwa ahaqqun nasi, wanda shi ya fi cancanta daga cikin mutane, billini minki, da ke tausasa. Duk duniya ba wanda ya kamata ke lausasa bakinki irin mai gidanki. Domin inna zauja, haƙiƙa miji mai gida, idza sami'a min zawjatihi alkalimatar raqiqata, idan ya ji zance magana daga matarsa, magana mai laushi, alhadi'ata, mai kwantar da hankali, to sha'ira bil izzati war raha, wallahi zai ji ɗaukaka a ransa, zai ji wani hutu a ransa. Wara'a, kuma zai rinka ganin anna baitahu, gidan nan nasa, huwal marfa'ul aminu, wajen ɗumi ne wanda zai samu nutsuwa a ciki, amintacce, wasu da amwajil hayati, a tsakiyar kunzumin rayuwa, a tsakiyar ainihin wato kunzumi, an gane, na me, na ainihin wato rayuwa da ta kunzumo masa da yawa, duk zai samu cewa ashe shi gidansa waje ne na nutsuwa. Amma ya fita, wannan ka fita waje malam, rayuwa ce ga ta nan, an gane, cikin rikici kala kala, kuma gidansa ma yanzu akwai rikici, ba samun nutsuwa, ba kalma mai daɗi. Kama Hassan nabiyu, kama yadda annabi ya zaburar da mu sallallahu alaihi wasallam, Ala Allah ya haƙira muslimu, kada mutum musulmi ya rena min al-ma'ruf shay'an, kada ya rena wani abu daga aikata alheri. Annabi ya ainihin tsawatar da mu akan kada mu yadda mu rena aikin alheri duk kankantarsa, hatta law kana amran yasiran, kai hatta idan al'amari ne ma kankani, annabi ya ce kada mu rena shi inda aikin alheri ne. Mislu, misalin dalaqatul wajhi, sakin fuska. Annabi ya ce kakka mu rena sakin fuska, ƙaramin aiki ne, kuma aiki ne mai sauƙi, aiki ne mai wahala a ce fuskar kama ba za ka iya saka ba. To fa kaifa bil kalimati tayyiba? Malam ya ce ya kalma kuma daddada, allati tudkhil surura, wacce za ta shigar da farin ciki, wa tuzhibul ghadaba, za ta tafiyar da fushi. Duk inda ke ga mai gidanki kalma ta farin ciki, kalma mai daɗi, yanzu yanzu za ta shigar mar da farin ciki, ta tafiyar mar da bakin ciki. Ya kamata a kula, a kula ya bayin Allah, a kula. Fa ana Abi Hurairah, an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kirka yadda karena an gane aikin alkhairi duk kankantarsa, shay'an shay'an, duk kankantarsa, kar ka yadda karena aikin alkhairi. Walau an tulqiya akhaka, gashi ko da ka haɗu da ɗan uwanka bi wajahin dalikin, da fuska sakakkiya, kar ka yadda karena, ibada ce. Haɗuwa da ɗan uwa ka saki fuskar ka, ɗan uwanka musulmi fa ibada ce, kakkare na, inji annabi. Fanzuri, ki nazari mana, ayyatu zawjatul karima, ya ke wannan mata aure mai karamci, mai mutunci, mai kima a wajen Allah. Idza kana mujarradul ibtisama, idan aka ce kawai murmushi, fi wajahin nasi, a fuskan mutane fa, mutane fa kawai, sadaqatun, idan aka ce sadaqatan, sadaka ne, wa ma'rufan, kuma aikin alheri ne. Dan Allah, fa kaifa bil kalimatir raqiqati, yaya kalma mai daɗi, mai sauƙi, mai laushi, lizauji, ga mijinki, allazi huwa aqrabun nasi ilayki, wanda shine wanda yafi kusa zuwa gare ki, yaya za a kwatanta wannan? Yafi kowanne lada. Inna kalimatan minki, lalle kalma daga gare ki, kada tuqallibu yawmahu, takan canza wunin mai gidanki, halawatan, ya zamo malam mai girdi, mai daɗi, ba da mararatin, bayan da yana cikin ɗaci sai ta zama sweet, ya zama rayuwa ce yau wani mai girdi, mai daɗi kawai. Mai dalili? Kalma daddaɗa daga bakinki. Wasa'adatan, sai ta zama walwala da jin daɗi a rayuwa, ba da hammin, bayan damuwa. Wata ja'aluhu, sai kiga ta mai da mai gidanki ya raki, yana ganin ki sirra sakinatihi, ke ce sirrin samun nutsuwar sashe, wa dawa'i qalbihi, ke ce maganin bakin cikin damuwar zuciyarsa. Walaqad ja'ala an-nabiyyu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya mana mi'yar alkhairiyya, ma'auni na fifiko, ma'auni na alkhairi, fi husnul khuluqi, ya ce yana cikin kyawawan halaye. Annabi ya sanya mana ma'auni na kai a ce, ke a ce, kai a ce mutumin kirki ne, kai fiyayye ne a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana ma'aunin da za mu gane kyawawan halaye. Wa husnul khuluqi, shi kuma kyawawan halaye, yashmalul lisana, ya fatattare hadda harshe a ciki. Ana buƙata a ga kyakkyawan hali a harshe, qabala ghairihi, kafin ma mu tafi waninsa. Harshe, harshe, harshe yana daga cikin kyakkyawan halaye. Amfani da harshe, a nan za mu fahimci mutum yana da kyakkyawan halaye. Fama qimatu salatin, me ya kimar sallah in ji malam, wasu yamin da azumi da kullun kike yi, bila khuluqin hasanin, babu kyawawan halaye, wa kalimatin tayyibatin, babu kalma mai gardi mai daɗi da zaki faranta mai gidanki, ba su da amfani. Wallahi sallah da azumi ba za su yi amfani ba matuƙar babu kyakkyawar magana daga gare ki ga mai gidanki. Wa an Abdullahi bin Umar, ga hujja an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, ya ce anna Rasulullah, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce inna khiyarakum, haƙiƙa fiyayyunku, zababbunku a wajen Allah, wanda suka fi daraja da ɗaukaka, ahasinukum akhlaqan, wanda suka fi ku kyawawan halaye. Ba cewa aka wanda suke da halaye ba kyawawa, wanda suka fi ku kyawawan halaye. Ana buƙatar kyawawan halaye, ana buƙatar ki zama kin fi kowa a cikin 'yan uwanki, a cikin al'umma kyawawan halaye. To ku ne wanda ke ɗin nan, ku ɗin nan, ke ce wacce ke fi kowa daraja da ɗaukaka wajen Allah. Shine ma'anar hadisan inna hiyarakum, haƙiƙa wanda suka fi ku daraja da ɗaukaka a wajen Allah, ahasinukum akhlaqan, Wanda suka fi ku kyawawan halaye. Malam ya ce fa hadal hadithu, wannan hadisi ya tabayyanu, yana mana bayani ne, yana mana bayani anna zaujata, haƙiƙa mata aure, idza aradat, idan tana niyya, tana son an takuna min khiyarin na nisa'i, ta zamo daga cikin fiyayyin mata, faltaj'al husnal khuluqi, to ki sanya, ta sanya kyawawan halaye manhajaha, shine tsarin ta rayuwa, shine hanyar ta rayuwa, shine tsarin ta rayuwa. Wal kalimata tayyibata, ta sanya kalma daddada, shi'araha, shine takenta. Ita duk an santa, duk takenta ma an gane take yayi alama, duk takenta kawai ita magana mai daɗi, ba ma ga mijinta ba, ga kowa mala, ba ita ba faɗin mummunar kalma, in dai tana son ta zama ita ce fiyayya a cikin mata. Fal kalimatu tayyiba, malam ya ce kalma daddada, laysat mujarrada sautin ya kharuju, ba wai sauti ba ne da zai rinka fitowa daga bakinki, bal hiya atrun, turare ne, ita kanta turare ne, yamlau arja albaiti, da yake cika duk wani sassa na ɗakinki, na gidanki. Wa balsamun, ya ce a'a, wani ainihin wato wannan ne, wannan maganin sanyi, kamar ki ce abonaki, dan balsam ana nufin duk wani maganin sanyi sunansa da ake shafawa, an gane, irin su raf, irin su me, irin su abonakin, irin su me, irin su loko, shine kalmar balsam. Kalmar balsam duk wani magani na sanyi. Shi wai kalma daddada za ta zama magani ne na sanyi, yudawi, da yake warkar da, yake maganta jirahar zauji, duk wani miki da yake mai gidanki, duk wani sanyi da yake jikin mai gidanki, ba abu nake zai saya ba, ya shashafa, ya shashafe jikinsa. To kalmar ki mai daɗi ta nemar maganin duk wani rauni na zuciya da yake damun zuciyarsa. Waje saron, kalma daddada daga bakinki wata gada ce, yuqarribu bainal qulubi, da take kusantar da tsakanin zukata. Ina ganin mu dan tsaya nan, na gani da dan tsayi, in Allah kaddara mana gobe sai mu kara. Zai kawo amsalatun, misalai ne, lil kalimati tayyiba, ga kalmomi daɗaɗa. Ko mu karasa, mu karasa, ina ganin sai mu tsaya nan, sai mu hakura da yin wancan din, ina ganin zai fi ko mu karasa sai mu hakura da shi ɗayan, ina da ɗan uzuri ne. To amsalatun, malam da kansa, Allah ya saka malamin nan mai littafin nan, sai ya ce ga wasu misalai lil kalimati tayyiba, ga kalmomi daɗaɗa, allati ta'sur qalba zawji, wacce za ta ribace miki zuciyar mai gidanki. Ga irin kalmomin da yake so ki ringa gaya mai gidanki. Inda dukhulihi albaita, yayin da ya shigo gida, yayin da dukhulihi albaita, yayin da ya shigo gidanki: marhaban bika, marhaba da zuwan kaya mai gida. Nawwarta daraka, ka haskaka gidan. Kaga daga shigowa gidan yayi haske, gidan yayi kyalli. Kai, alhamdulillah. Wannan kalma ta uku kenan. Kai, na gode wa Allah ala salamatika, da Allah ya damun da kai lafiya mai gida, sanda zuwa. Kai, alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah ya damun da kai lafiya. Zadaka Allahu barakatan. Kalma ta huɗu, Allah ya kara ma albarka mai gida. Wasa'adatan, Allah ya kara ma ainihin wato arziki da walwala da jin daɗi. Irin kalmomin da mai gidanki ya dawo ne. Mai gida, sanda zuwa, Allah ya kara ma albarka, Allah ya kara ma walwala, Allah ya kara ma lafiya. Inda Allah ya jiyar da kai ainihin wato ya baka lafiya, sanda zuwa. Yayin da ya shigo gida ake irin wannan kalmomin. Inda julusihi muta'aban, yayin da ke ga ya zauna a gajiye, ya ce wash, ya zauna yana wash, alamar gajiya kenan. To ita kuma ga kalmomin da ake so ki rinka gaya masa: Allahu yuhawwinu alayka, Allah ya sauƙaƙa maka mai gida. Allahu yuqawwika, Allah ya karfafe ka mai gidana. Ana ma'aka ba'da Allah, mai gidana, bayan Ubangiji wallahi ina tare da kai, ina tare da kai mai gidana. Yassara Allahu amraka. Na huɗu, Allah ya yassare lamarinka ya mai gidana. Wa farraja hammaka, Allah ya yi ma damuwarka, Allah ya yi ma damuwarka. Wannan da waɗansu kalmomin ma watakila a Hausance yanzu ke kin san su, Allah ya hore miki irin kalmomin da ake faɗe da yake sauƙaƙa zuciyar wanda yake cikin mai gajiya da damuwa. Wannan fa kalmomi ne da ake gaya mai gida yayin da ya gaji kenan. Inda khurujihi, yayin da zai fita kuma, fi amanillah, a mai gidana ka fita cikin amanar Allah, Allah ya fitar min da kai, ya dawo min da kai cikin amanar Allah.
Ra na kalma ta biyu yayin da zai fita, ra fataka ra faqatka salamatu, mai gidana Allah ya sa amincin Allah ya kasance tare da kai, amincin Allah da kuɓutar Allah ta ainihin wato kasance tare da kai. Kalma ta uku yayin da mai gidanki zai fita zaki gaya mar Allahu ya hafazuka, Allah ya kiyaye min kai, bi ainihi da idaniyarsa, allati la tanamu, wacce bata bacci. Dan Allah zai je lafiya ya dawo lafiya. Idaniyar Allah da bata bacci, ki kama kafa da ke tawassali da idaniyar Allah, Allah ya tsare min kai mai gida, Allah ya kare min kai mai gida da idaniyar da bata bacci. Na biyar, na huɗu, waya katubu laka alkhaira haythu kunta, mai gidana Allah ya sada ka da alkhairi a duk inda kake, Allah ya haɗa ka da alheri a duk inda kake. Wallahi har ya tafi zai rinka jin daɗi da farin ciki. Kalmomi ne na farin ciki. Allah ya rubuta ma alkhairi, Allah ya haɗa ka da alkhairi a duk inda kake mai gida. Wannan yayin da zai fita kenan. Inda ihsanihi wa karamihi, yayin kuma da ya kawo miki alheri, yayin da ya kyautata miki, ga irin kalmomin da yake so ki rinka gaya mara. Misali mai gidan, misali malamin ne yake ɗaɗɗauko mana, mai gidanki ya kyautata miki, ya miki alheri, ki ce jazakallahu khaira, Allah ya saka ma da alkhairi. Ma kassarta ya taja ra'asi, na huɗu kenan, an gane, ya ainihin wato kambun kaina, ya kambun kaina, Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da yi ma alheri, Allah kada ya taƙaita yi ma alheri. Asalillah, na huɗu, Allah ina roƙon Allah an yubarika fi rizqika wa umrika, Allah ina roƙon Allah ya kwarara albarka a arzikinka, ya kwarara albarka a rayuwarka, Allah ya faranta maka, Allah ya ƙara ma arziki, Allah ya ƙara ma buɗi, Allah ya ƙara ma buɗi, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan magabata. Malam maza suna son irin wannan addu'ar. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya gafarta ma, Allah ya raya ma zuriyarka, Allah ya yanka albarka. Malam maza suna son irin wannan addu'a yayin da mai gida ya miki alheri, da kuma shauran wasu kalmomin ma. Wannan misali ya ɗanyi da zaki ɗauko dai na farantawa mai gidanki. Malam ya ce kalimatu mahabbatin dafi'a, kalmomi na soyayya masu kwantar da zuciya, masu sa zuciya ta yi daɗi, ta yi sanyi. Ga kaɗan daga ciki, ki ce ya habibal qalbi, ya masoyin zuciyata, ya nural baiti, ya hasken gida, ya hasken gidana, ya sa'adati, ya walwalar rayuwata, wa sirru unsi, ya sirrin malam farin ciki na, ya sirrin jin daɗi na. Wannan kalmomi ne mai gidan malamin ne dan yanzu wasu Allah ya ba sani ba. Wallahi haka take dan kam, haka take tana nan inda ka san malam ba mace ba wallahi. Sai yasa malamin ne yake dan baki haske a kai, dan za a ce malam me dalilin da yasa malam yake taɓa wannan abubuwan? Ai mun sani wallahi, wasu ba su iya ba, wasu ba su sani ba, haka suke dan kam. Ku yi haƙuri dan Allah kun ji, wallahi haka suke dan kam, ban san kalmomin ƙauna da soyayya da za su faranta mai gida ba. Su ba su san kalmomin soyayya ba, sai dai su a ta gaya musu, amma su ba za su iya malakaya ba su rinka koyo. Sai yasa malam yake dan ba da haske a nan. Ya sururi ba da hammi, ya farin ciki na bayan damuwata. Wannan kalmomi ne na soyayya da ake faɗa mai gida. Ya ni'matar rabbi, ka ji fa, kun ji fa ya ku bayin Allah, ya ni'imar Ubangiji na allati ahmaduhu alaiha, wacce nake gode mar akai. Malam ai miji ni'ima ne wallahi, kun sani, kun sani miji ni'ima ne. Waɗanda duk ba su da shi suna nan yanzu suna ta addu'a Allah ka ba su. Wacce duk ba ta da miji, ya Ubangiji dan rahama ka dan jin kanka, Allah ka aura mata miji na gari, Allah ka aura mata miji na gari, Allah ka aura mata miji na gari, Allah ya datar da su, Allah ka jibinci lamarin su. Dan haka a gode kikkiwa mijinki kirari, yana ƙara ƙauna da soyayya, kamar yadda shi ma hakan ake so ya ringa faɗa irin wannan kalmomin ga matarsa. Ya ni'imar Ubangiji da Allah ya bani ke, ina godiyar Allah akan an gane azurta ni da yayi da aurenki. Ya ni'imar Ubangiji da Allah ya bani, mai gidana kai ni'ima ne da Ubangiji, ina godiyar Allah akan ni'imar da Allah ya min na aurenka da na yi. Malam wannan yana da cikin kalmomin da yake ainihin ƙara ƙauna da soyayya, yake sawa mai gidanki nutsuwa in kina yi. Malam ya ce wa nahwa hadhihi kalimati, da irin waɗannan kalmomi, mimma ta'arafa nasu alaiha, wanda mutane dai duk sun san su a al'adance, annaha tu'nusu zauja, kin san su ko ba waɗannan nan ba, a gidaje da kika ji ko da kika ji ta faɗa mai gidanta, ko kika karanta wasu littattafai irin na soyayya ga yanan duk kuna karantawa. Malam ku kiyaye, ku haddace, ku kiyaye.
Irin kalmomin da suke sa mai gida ya samu nutsuwa, an gane, ki ga kullum yana liƙe da ke ba inda za shi, irin wannan kalmomin ake buƙata. Fa hadhihi kalimatu, malam ya ce waɗannan kalmomi laysat mujarrada hurufin, ba kawai harfa ba ne, kar ki ɗauka harafai ne kawai, bal hiya mafatihu, wallahi mabudai ne. Allah ki jarraba su, Allah ka kirena su, mabudai ne. Taftahu maghaliqal qulubi, da suke buɗe rufin zuciya. Wallahi idan zuciyar mai gidanki a rufe take ba, bai san soyayya ba, bai iya ta ba, baya yi, wallahi zaki buɗe zuciyarsa da waɗannan kalmomin. Wadawa'un, wallahi waɗannan kalmomin magani ne, kalmomi na ƙauna da soyayya. Yuɗibu bihi al'aishu, da rayuwa take daɗi malam. Wazinatan ado ne, wazinatun ado ne, tazidul baita, da suke ƙara wa gida nuran haske, wa bahjatan da kyau. Kalmomi ne wallahi, ki ƙoƙarin kiyaye su, ki saba, ki iya su. Wal kalimatu tayyibatu minki, malam ya ce kalma tsarkakakkiya daga bakinki, ya ayyatu az-zawjatul karimatu, ya ke wannan mata aure mai karamci a wajen Ubangiji, agala, wallahi ta fi tsada wannan kalmar mai daɗi, min zahabin, Allah ta fi zinari tsada. Wa abaka, kuma wallahi ta fi wanzuwa, in ji malam, min hulliyin, daga kayan ado, daga wannan ainihin sarƙar taki tagwal. Wa asmanu, wallahi ta fi daraja, min kulli hadiyatin, daga kowace irin kyautar da zaki ba mai gidanki. Kalma mai daɗi, ku kiyaye. Gaskiyar magana, mafi yawa gidajen aure, Allah, matan mususan na Hausawa, an gane, wallahi sun raina waɗannan abubuwa. Allah, wallahi suna nan dankam, wanda muna gani, kuna gani, kan gane, a filafilai irin na Turawa, a filafilai irin na Indiyawa, a filafilai irin na waɗansu, za ku rinka ganin irin waɗannan abubuwan, amma banda ainihin matan Hausawa. Wannan kuma da yake ba mu labarin nan, yake mana misalin nan, wallahi jama'a, muka ɗabbaka su, hanyoyi ne da za mu ji daɗi, mu ji garɗi a gidajen zamantakewar mu. Ina ganin sai a nan babin, sai a nan mabahasin ya ƙare, alhamdulillah. Sai mu tsaya a nan. Allah kaddara mana gobe sai mu tashi tajannubul kalimatul jariha, mabahasi na huɗu, wanda shine nake jin mabahasi na ƙarshe. Ya Allah ya datar da mu, ya Allah ya jibanci lamarin mu, abin da muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa. In Allah ya da gobe sai mu ƙarasa ainihin wato fasalin na tara, in Allah da ya mu tayi fasali na 10. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ka sa ya amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Bari mu.